من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu bibiya wannan shiri a wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darasi da ya gabata muna magana akan cewa in an tsaye da bayi ranar hisabi, a ranar da Allah zai tsaye da su domin kowa ya ga abin da ya aikata, za a danka wa kowa littafinsa na aiki a hannunsa. Kuma wannan shine abin da za a yi na farko bayan an yi a shafa'atul uzma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah a yi wa bayi hisabi, Allah kuma zai amsa. Daga nan Ubangiji zai zo da mala'iku domin a yi wa bayi hisabi. To abin da za a fara yi shine a danka wa kowa littafinsa na ayyukansa domin ya ga abin da ya aikata, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Idan aka zo kowa za a bashi littafinsa ne, amma mutane sun kasu gida biyu. Wani za a bashi littafinsa ta hannun dama, wani kuma za a bashi ta hannun hagu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani. Ya ce, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, lalle wanda aka bashi littafinsa ta hannunsa na dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi masa hisabi, hisabi wanda yake sassauka, wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai koma zuwa gidan iyalansa, ma'ana zai tafi zuwa gidan aljanna inda iyalansa ke jiransa, inda Allah ya aje masa, saboda ya aikin alkhairi ya karɓi littafinsa ta dama. Sannan wannan littafin da za a bayar, za a bayar da shi ne a buɗe. Za a ba da littafin a buɗe, kowa zai gan shi ne wato gaba gare shi a buɗe. Shi ne faɗin Allah ta'ala, wa idha suhufu nushirat, yayin da aka baje littattafai na bayi a ranar alkiyama a buɗe, kowa zai ga abin da ya aikata domin ya karanta abin da ya aikata ya zama hujja a kan shi. Kuma kowa sai ya yi karatun nan, da wanda a duniya iya karatu da wanda ma bai iya ba, a ranar alkiyama sai ya karanta abin da ya aikata, abin da littafinsa yake kunshe da shi a wannan rana. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshuran. Allah ta'ala ya ce wa kullu insanin, kowane mutum, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, mun lazamta masa ayyukansa a wuyayensa, ma'ana abin da ya aikata zai gani a wannan rana, ma'ana ba abin da zai bata na ayyukansa ko ya kauce gabarinsa, baki ɗayan abin da ya aikata zai gani. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshuran, a ranar alkiyama za mu fito masa da littafi da zai gan shi manshuran, a baje, a buɗe. Kuma za mu ce da shi iqra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A yau ɗin nan ranar alkiyama kenan, ka isa mai wa kanka lissafi, ba sai wani yi ma lissafi ba. Ga littafin da aka rubuce ayyukanka, duba ka gani, karanta da kanka domin ka ga abin da ka aikata. Kamar yadda muka faɗa, mummuni za a ba shi littafinsa ta hannun dama, kafiri kuma za a ba shi littafinsa ta hannun hagu, kuma ta bayan bayansa, ma'ana a ɗau hannun a bar ma hannun ta ƙirjinsa, sannan a miƙo hannun ta baya domin ya karɓi littafinsa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda aka ba shi littafinsa ta hannun dama zai riƙa nuna wa mutane cewa ku duba ku ga littafina, ku karanta ku ga abin da yake ciki. Inni zanantu anni mulakin hisabi, lalle na tabbatar yau zan gamu da hisabina mai kyau. Fa huwa fi 'ishatin radiya. Kuma irin waɗanda aka ba su littafin ta hannun dama zai samu rayuwa a bayyada a gidan aljanna, fi jannatin aliya, a gidan aljanna madaukakiya.
Qutufuha daniya, 'ya'yan itacen gidan aljanna ƙasa ƙasa suke, ba sai ka yi tsalle ba, a'a, kana miƙa hannu zaka tsinki abin gidan aljanna. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, za a ce da su ku ci ku sha saboda abin da kuka aikata a kwanaki da suka gabata na duniya. Sai Allah ta'ala ce wa amma man utiya kitabahu bishimali, amma wanda aka bashi littafinsa ta hannun hagu, fa yaqul, shi abin da zai riƙa cewa shine ya laitani lam uta kitabiya, kai cuna ina ma ba a bani wannan littafin ba. Ya laitaha kanat alqadiya, ina ma a ce ma walam adri ma hisabiya, ban san me zai kasance na hisabi na ba. Ya laitaha kanat alqadiya, ina ma a ce tunda aka mutu a duniya ba za a kuma tashi ba, wacce mutuwar ita ce kadai mutuwa. Ma aghna anni maliya, yana cewa dukiyarsa ba ta yi masa amfani ba wacce itara a duniya. A wannan rana zai ga ashe ba ta da wani amfani gare shi, tunda bai tara ta hanya mai kyau ba, bai tafiyar da ita ta hanya mai kyau ba. Halaka anni sultaniya, zai riƙa cewa mulkinsa da ikonsa ya halakar da shi. Sai Allah ya ce khuduhu faghullu, ku kama shi ku sanya cikin kukumi, thumma aljahima sallu, sannan ku jefa shi cikin wutar jahim. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku, sannan a samu sarka, za a yi umarni a sanya cikin sarka 70 zira'an, ma'ana tsayin ta zira'i 70, a ce a ɗaure shi a ciki. Haka Allah ya ba da labari a cikin suratu al-Inshiqaq, ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, amma wanda aka bashi littafin sa ta hannun dama da sannu za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahli masrura, zai koma gidan iyalansa yana mai farin ciki a gidan aljanna. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, amma wanda aka bashi littafin sa ta bayan bayansa, fa sawfa yad'u thubura, shi ko wannan zai riƙa kira na halaka, yana cewa ina ma a ce wato a duniya bayan mutuwarsa ba a tashe shi ba, ya riƙa kiran halaka cewa shi dai kan ya halaka. Wa yasla sa'ira, kuma makomarsa ita ce wutar sa'ira. Saboda haka Allah ya ba mu labari cewa littafin da za a ba wa bayi masu imani mutanen kirki za a ba su ta hannun dama, kuma alama ce ta tsira, alama ce ta rabauta a wannan rana. Shi ya sa ma har za su riƙa wato neman a karanta littafin, saboda sun san cewa alamomi sun bayyana cewa sun samu mafita. Amma wanda aka bashi kuma wara a zahrihi, ta bayan bayansa, shi ko wannan ya san ya halaka, domin tun daga hanyar miƙawar ya gane cewa fa al'amari ba shi da kyau gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin sura ta Al-Isra, yake cewa yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, a wannan rana za mu kira dukkan mutane kowa da littafinsa. A ranar alkiyama za a kirawo mutane kowa ya taho ya karɓi littafinsa. Faman utiya kitabahu bi yamini fa ulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila, wanda aka bashi littafinsa ta dama ce, to irin wannan ne zai karanta littafinsa kuma ba za a zalunce shi komai ba, ko da misalin ɗan zaren da yake cikin dabino ne, in mutum ya ɓare dabino ya ga wani ɗan zare ɗan ƙanƙani, ko irin wannan ba za a zalunci mutum ba, komai ya aikata sai ya gani. Abdullahi ɗan Amru ɗan As, Allah ya ƙara musu yadda, ya rawaito hadisi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari cewa a ranar alkiyama za a yi hisabi, kuma Ubangiji ta'ala zai keɓanta da kowane cikin bayi domin ya gaya masa abin da ya aikata. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah. A ranar alkiyama za a ware wani mutum daga cikin wannan al'umma, Ubangiji ya kira shi, wato a ware shi domin ya ga irin abin da ya aikata, domin bayyana masa irin ayyukansa, domin nuna masa littafinsa na aiki. Fayunsharu alaihi 99 sijillan, shi wannan da za a ware za a nuna masa ayyukansa, littafinsa na aiki, a baje masa shi. Fayunsharu alaihi, a baje littattafansa na aiki. Wato wannan yana nuna mana sura ne na yadda za a gabatar da littattafan aikin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa za a kira wani mutum a tsakanin dukkan bayi, A ware shi, a baje masa littafinsa na ayyuka. Ya ce 99 sijillan, wato littafi littafi 99 na ayyukan da ya aikata a duniya. Za a jera masa a buɗe ya gani. Kullu sijillin maddul basar, kowane daga cikin littafin girmansa iya gani ne, ma'ana maddul basar iya inda ganinka zai ƙare girman littafin na abin da ya aikata, abin da aka rubuta masa na ayyukansa. Littafi littafi 99, kowane ɗaya iya tsayin ganinka ne saboda abin da ya aikata a duniya. Thumma yaqul, sannan Ubangiji ce da shi, a tunkiru shay'an min hadha, ga abin da ka aikata a duniya, shin duba ka gani a ciki akwai abin da zaka musa, akwai abin da aka rubuta maka wadda baka yi ba? A zalamaka katabatil hafizun, masu rubutuna inji Allah ta'ala, masu rubuta ayyukanka, duba ka gani sun zalunce ka wani abu. Bawa zai duba ya ce fa yaqulu la ya rab, ya ce a'a ya Ubangiji, duk ni na yi. Sai Ubangiji ya ce alaka udhrun aw hasana, kana da hanzari? Domin wannan littattafai baki ɗaya ayyukan asha ne. Me zaka ce, me hanzarinka? Manzo Allah ya ce fa yubhatu rajul, sai ya ce wato ya shiga ɗimuwa shi wannan mutumin, ya ce ya Ubangiji ba ni da hanzari, ba ni da wani aiki da nake iya tunawa. Sai Allah ta'ala ya ce bala inna laka indana hasana, a'a kana da wani aiki. Sai a ɗauko wani ɗan ƙaramin kati a rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abdu wa rasulu akan wannan katin. Sai a ce a kawo a auna da ragowar waɗannan manya-manyan littafai. Sai bawa ya ce ya Ubangiji, yaya wannan ɗan katin za a auna da wannan manya-manyan littattafai? Sai Ubangiji ya ce innaka la tuzlam, a yau ba a zalunci. A auna, sai a auna wannan littattafai da wannan ɗan kati da aka rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abdu wa rasulu, sai wannan katin ya rinjayi a wancan manya-manyan littattafai, saboda la ilaha illallah kamar yadda manzon Allah ya ce fala yathqulu ma asmillahi shay, ba abin da zai rinjayi sunan Allah. To wannan yana daga cikin yadda za a baje littattafan bayi a ranar alkiyama, kowa ya ga abin da ya aikata. Manzon Allah ya ba mu hoton yanayin da za a kasance. Ya Allah ka ba mu tsira a wannan rana, ya Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.